Hafsat ta kasance tana kwana ne a wani ƙaramin ɗaki mai duhu da ke nesa da gidansu. Su kuma sauran 'yan uwanta suna kwana a muhalli mai kyau kuma suna cin abinci mai kyau da yawa. Ita kuwa Hafsa sai dai a kawo mata sauran da aka ci aka rage. Akwai wata yarinya sunanta Hafsat wanda ta kasance mara isasshiyar lafiya tun tana ƙarama. Mahaifiyarta ta rasu bayan ta haife ta. Daga nan ta bar Hafsa a hannun mahaifinta da kuma danginsa mugaye. Tun tana ƙarama mahaifinta da danginsa suna wulaƙanta ta, suna ganin kamar wata kaya ce mara amfani aka tafi aka bar musu. Suna kiranta da suna ganyen marmaro, suna yi mata dariya da kuma izgili a kowane lokaci. Shekaru kaɗan bayan rasuwar mahaifin mahaifiyarta, mahaifinta ya sake auren sabuwar matarsa Habiba. Habiba kyakkyawa ce sosai amma muguwa ce. Ta mayar da Hafsa tamkar baiwa a gida, tana yi mata yadda ta ga dama, ko da kuwa tana cikin hali na rashin lafiya. Ta tilasta wa Hafsa kwana a ƙaramar kusurwa mai duhu a gidan, can nesa da gidansu, yayin da sauran 'yan uwanta ke cin abinci mai kyau. Ita kuwa sai dai a ɗebo mata ragowar abinci a bata. Habiba tana kallon Hafsa da ƙyama tana cewa, "Ke ba komai ba ce face annoba, me zai hana ki bar gidan nan ki je ki shiga duniya?" Rashin lafiyan Hafsat ya sa ta samu damuwa sosai. Ba ta sakewa, sannan ga tsangwaman da 'yan gidansu suke yi mata. Bayan shekaru da dama, wata rana, Hafsat ta je ɗebo ruwa a rafi a garin. Sai ta ci karo da wata dattijuwa tana zaune, fuskar dattijuwar nan cike da murmushi da kuma salama. Hakan ne ya sa Hafsa ta samu sassauci a zuciyarta. "Me yasa kike cikin damuwa haka, yarinya?" in ji wannan dattijuwa. Hafsa ta fashe da kuka, ta zayyano ma wannan dattijuwan duk abin da ke faruwa, tare da rashin lafiyanta da kuma irin wulaƙanci da danginta take fuskanta a wurinsu. Dattijuwan nan ta saurare ta cikin tausayi sannan ta ce, "Kada ki damu, kina da kyakkyawan ƙaddara a gaba." Sai ta miƙa mata wani abin wuya na musamman ta ce, "Wannan zai kare ki kuma zai baki ƙarfi, amma kada ki taɓa saka shi cikin dare." Hafsa ta karɓi wannan abin wuya cike da godiya ta koma gida. Tun daga wannan rana Hafsa ta fara samun sauƙi, jikinta ya fara ƙarfi. Mutanen gari suna ta mamakin yadda aka yi ta canza. Tana murmushi tana jin daɗi yadda rayuwanta yake tafiya daidai da mafarkinta. Iyalan gidan su ma sun yi mamakin yadda Hafsa ta warke babu zato ba tsammani. Amma babu wanda ya san wane sirri ne ya sa Hafsa warkewa haka. Cikin wata safiya, Hafsa ta tashi bata ga abin wuyanta ba. Ta shiga nema ko'ina amma bata samu ba. Ta tambayi matar mahaifinta Habiba, sai ta ce mata ita bata ga wani abin wuya ba. Cikin fushi Hafsa ta koma don neman wannan dattijuwan. Cikin sa'a kuwa ta ga wannan tsohuwar a bakin rafi tana zaune. Ta fashe da kuka ta ce, "An sace min abin wuyana kuma jikina ya fara dawowa, rashin lafiya na yanzu ya dawo sabo." Wannan tsohuwan ta ce mata, "Abin wuyanki yana hannuna." Hafsa ta sauke ajiyan zuciya amma jikinta ya ci gaba da raunana. Ta ce ma tsohuwan, "Don Allah ki dawo min da abin wuyana," in ji Hafsa. Tsohuwan ta ce, "Zan dawo miki da abin wuyanki amma fa akwai sharaɗi. Sharaɗin shine za ki bani mahaifarki." Hafsa ta firgita ta ce, "Mahaifata?" Dattijuwar ta ce, "Eh, mahaifarki. Idan kika bani mahaifarki zan dawo miki da lafiyarki ta har abada." Hafsa kuwa ta girgiza kai ta ce mata, "Ba zan iya baki mahaifata ba. Zan dai samu wata hanya zan kuma warke." Dattijuwar nan ta yi dariya ta ce, "To kin sa kanki cikin babban matsala. Ba za ki sake samun lafiya ba har abada." Hafsa sai ta koma gida, lamarin ya ƙara munana. Abun har ya kai ga Hafsa ba ta iya tashi daga gado. Habiba kuwa ba ta jin tausayinta, ba kuma ta ba ta abinci. Sadiya ce kawai ɗiyar Habiba, Aisha, ta fara tausayin Hafsa, tana kawo ma Hafsa abinci a ɓoye tana ba ta. Aisha ta yi ƙoƙarin sanar da mahaifinta halin da Hafsa ke ciki, amma ya nuna halin ko in kula tare da rashin damuwa da wannan halin. Abin ya damu Aisha ƙwarai da gaske, sai ta tara ƙawayenta Rabi'atu, Zainabu suna ta yi mata dariya suka ce, "Ke wawiya ce cike da damu.
Kike damuwa da wannan mara amfani? Amma duk da haka Aisha bata haƙura ba. Wata rana wani kyakkyawan saurayi ɗan gidan arziki ya zo neman auren Aisha. 'Yan uwanta suna ta murna. Amma sai Hafsa ta daddako da ƙyar daga ɗakinta cikin rashin lafiya ta ce musu, Zainabu ba za ta auri wannan saurayin ba. Kowa ya kalle ta cike da mamaki. Habiba ta taso da niyyar dukan Hafsa, amma kafin ta kai hannu sai ga wani tsoho ya buga ƙofa ya shigo. Tsohon nan ya ce musu, ni boka ne daga wani ƙauye, ina bin wannan saurayin da ya zo gidanku, yana ɗauke da aljanu, sannan duk macen da ta aure shi sai ta haukace. Sannan ya ce Hafsa tana tare da wani baiwa da kuma iko, amma an ɗaure ta cikin sihiri da aka yi wa mahaifiyarta. Ya ce mahaifiyar Hafsa ta taɓa cutar da wata yarinya har ta kashe kanta, kuma mahaifiyar yarinyar ta yi wa zuriyarta sihiri. Duk ɗiyar fari a gidan da za ta haifa zai shafe ta da wannan rashin lafiya. Sai wannan tsohon ya karanta wasu addu'o'i ya yaye sihirin da ke jikin Hafsatu, haske mai kyau ya lulluɓe Hafsa. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci Hafsa ta samu sauƙi gaba ɗaya. Iyalan gidan suka zo suka roƙi Hafsat afuwa tare da gafara, kuma ta gafarta musu. Da Hafsa duk suka zamo ƙawayen gari.